Mu barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ni mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar da ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke gayyatar matasa domin tattaunawa tare da su. A shirin namu ne yau dai, masu kallon, muna tare da matashi wadda za mu hira da shi, kuma ba kowa ba ne illa face architect, wato Ahmad Ali. Barka da kasancewa tare da mu.
Barka dai, Malama Firdausi. Ya ƙoƙari, barka da Juma'a.
Yawa, barka dai. Kafin mu fara Zan so mu dan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sun fara hirar tamu.
Masha Allah. To yayi, yayi, yayi.
To masu kallon mu, da fatan da kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku a daidai wannan lokacin. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗara daga inda muka tsaya. A dakace mu. Matasa a da an san matasa musamman ma na Barkanmu da dawowa masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai, Malama Firdausi, har na samu ko na sha shayi. To bismillah.
To za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihinka ba za ka damu ba.
To masha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullah. Ina mai matuƙar farin ciki da kuma ƙarin samun ɗaukaka da irin wannan zama da ake yi yau da kullum, domin mutane su damu da kai, su so su ji bayani daga gurinka, abu ne wanda yake tafe da daraja da kuma har ga Allah ɗaukaka. To sunana a taƙaice Architect Ahmed Ali Adamu. Ni haifaffen Gombe ne. Na girma a Gombe, na yi makaranta ta primary da secondary da nursery duka a Gombe. To amma kuma da ke kalan mutanen da muka yi mu'amala da su galibinsu ba 'yan Gombe ba ne, amma muna yarantar akwai abokan mahaifanmu da ba 'yan Gombe ba da 'ya'yansu an cakudu, so sai zama muna da kind of exposure inda ake nema. Kafin na zo na tafi Ahmadu Bello University, inda na yi karatun tertiary institution degree na farko. Na tafi wasu jami'o'i haka dai around the world. Na yi ATBU nan ma, na zo na je Lagos nan ma, na zo na fita dai haka duk a nema yadda za a yi. So wannan shine takaitaccen takaitawa akan tarihin karatu. Tarihin tashi na kuma, wannan zama da za mu yi shi yanzu hakan nan, this very sit down is addu'a ma iyayena ne, domin tozali sun gaya mai za su yi hira da ni. To amma ni na sa shi a raina addu'a zan yi ma iyayena, har ma na yi rubutu a kan shi. Tashi na a matsayina na mutum ya fi mun amfani akan tashi na a matsayina na ɗan boko ko ɗan Arabiya. Tashi na a matsayina na mutum ya ta'allaka akan mahaifana. Mahaifiya da mahaifana, they were very very involved parents. So akwai nutrient ɗin da muka samu na discipline wadda shi ya zamo shine yau muke morarsa. Kamar gini ne, in za ka yi gini sai ka yi masa foundation, sai ka nemo injiniya da ya kware ya yi supervising ɗin aikin.
Ƙwarai da gaske.
To irin wannan tashin muka samu. Mahaifinmu ya dage kan foundation ɗin, sannan ya nemo injiniyoyi da su makarantar da ya samu kenan, ya sa su supervising ɗin su ma kuma yana supervising ɗin su. Dan mahaifina idan wani abu ya faru zai je har makarantar ya tambayi waye mai laifi, ko malamin ko ɗalibin, dukan kuma ya ba ku shawara. Har a yau ina da rukunan kamfanoni sun kai akalla, ba sai na faɗa ba. To yakan zo har kamfanin nuka na ya zo ya ba mu shawara, ya gane ko ni ne mai laifi ko ma'aikata na, sannan ya ladabtar kuma ya ba mu shawara. Zai je Birnin Kebbi inda nake da ayyuka da dama, ya je Abuja inda nake da ayyuka, nan kenan birnin tarayya, ya kuma je Gombe inda nake da ayyuka, ya ba da shawara, ya duba, ya kalli abin da idon basira. Shi mahaifina ina kiransa psychotherapist. That's ƙwararren likita da ya ƙware a harkar fahimtar ɗabi'un ɗan adam Sannan kuma ya yi ma therapy, das kamar ya baka irin kulawa ta ta gangan jiki da yake shafan ka ko a ƙwaƙwalwa ko a wani abu, kulawa ta gangan jiki, ba likitan allura ba.
musamman da ya
To ni na masa kallon cewa ya mafi duk wani psychotherapist da na sani a duniya kwarewa. To wannan shine takaicen takaita a tarihi na na tasowa.
To dangane da wato abin da ka karanta, duk da cewa za mu iya ce har yanzu kana bin hanyar abin da ka karanta, amma kuma akwai wasu wato bidiyon ka da kuma abubuwa da muka gani dangane da wato bawa matasa shawara. Ko me ya janyo ra'ayinka ka wato tafi ɓangaren nan domin bawa matasa shawara a koda yaushe game da yanayin rayuwarsu da kuma abubuwa?
Eh, to wannan duk bayani ne da ya tattara kan abin da nake gaya miki din. Wannan shine ɗabi'ar mu tun daga gida. Ɗabi'ar mu shine an nuna mana menene discipline. Discipline nan an nuna mana shi a matsayin value. Values ɗin nan shine kasan value mutane. Babana kullum zai ce ma da mahaifiyata, musamman ma a gida dai ta ɓangaren mamana Hajiya Yaya, Allah ya ji rai, kakarmu. Zan je zauna a falon Hajiya Yaya, za ta ce maka, to kan dai Allah ya jarabe ka da shan wahala shine in baka san amfanin mutane ba. Amma in ka san amfanin mutane, to lalle lalle kai kan Allah ya sauke maka, zaka yi rayuwa mai sauƙi. To sai zama ina da tsoron cin zarafin mutane, ina da tsoron shiga bakin mutane, ina da tsoron in zama na riƙe haƙƙin wani. Ba daga baya sai kuma na ga su mutane ba su iya yi min haka ba. To amma kuma ban kama su da laifi ba. Mafi alherin ku shine wanda ya gane wani abu na alheri kuma ya koya ma wasu. To sai na fara koyarwa, amma ba koyarwa ta jami'a ko koyarwa na sakandare ba. Ni zan koyar daga abin da na fi fahimta. Wannan abin na yi shi ya fi a irga, kamar zanen gidaje. Na zana gidaje sun fa 8,000 ko 9,000 a yau. Allah ya kuma sa ya kaddara na gina ba adadi. Akwai zane na da na san hanna mutu wata ila tun da rayuwa ba ta da yawa ba zan gan shi a ƙasa ba, amma kuma wanda na gani a ƙasa cikin hikima Allah da iyawarsa suna da yawa. To sai zama ina koya ma wasu. Muna da abun koyo, muna da abun koyarwa. Akwai wani mawaki da ya waƙe ni, ban bar kan tambayar ba, sunansa M Sani a birnin Kebbi. Ya zo shi ya waƙe ni, sai ya faɗi wata magana, ya ce Akite Ahmed na da abun koyo da koyarwa. Na ce to lalle ya san ni, wannan farin sani ya Eh, don haka ne ɗabi'ar tawa, nakan koyo don ina da abun koyan, kuma ina da koyarwa a rayuwata.
Tabbas wannan ya san ka.
A tsari na ni mai koyarwa ne, amma koyarwa nakan yi shi daga ma'aikatata, ko nan ofis na na Gombe, ko ofis na na Abuja, ko ofis na na birnin Kebbi. Sannan yanzu na ma sake cewa maimakon na rubuce-rubuce, wani shi makaho ne, wani shi kurma ne, wani kuma ba zai ma iya ji na ba saboda ƙwaƙwalwa wani abu dai haka, ba zai iya karatu ba. Sai na buɗe sabon gidan rediyo yanzu na musamman na kaina, sunan ta Real Talk. Wannan gidan rediyon ba irin na da ba ne, shi zai mai da hankalinsa akan shafukan sada zumunta da matasa suka fi yawaita zuwa, kamar Facebook, Instagram, YouTube da dai kuma sauransu ma, wadda LinkedIn da any podcast hakan nan. So ina haɗa kai da mutane da suke da Kakaki Podcast da naku abin nan Tozali, da abin sai zama tsintsiya maɗaurin kiɗa. Babban makasudin shine a cimma nasara. Ɗan Najeriya isan menene yancinsa, isan ya kuma ake yi a tashi a yi abu. Ba a yi abu sai da ilimi, amma komin iliminka kuma in kai ba a tashe ka da discipline a gidanku ba, to ya kamata ka zo kaka koya a ƙarƙashin mu, don ni zan ladabtar da kai, don baka nuna ma akwai horo da muka zo da shi daga gida, da Gombe, ko a Kebbi muka haɗu, ko a Kano muka haɗu, ko a Nijar muka haɗu. Idan ka zauna na wata 3 za ka gane ina da horaswa, horaswa ta mai tausayi. Zan tausaya maka, amma kuma ina da ladabi, ladubba na wurin zamantakewa, ladubba na wurin mu'amala, ladubba na shi aiki kansa, a masa adalci, a yi aiki tsaka. So wannan yana cikin abin da yake sa mu ci gaba da wuri-wuri. Yawa, to shine, masha Allah.
To a cikin wato shawarwarin da kake ba wa matasa, kana yawan magana game da mahimmancin sana'a ga matasa. Kana ganin hakan yana da kyau?
Ai to sana'a in ita za ta ba mu ma yanci, domin duk wanda ya yi boko for a long, long period of time, daga ba an zo an gano haka.
Mun gano cewa ashe lalle lalle ba ka gama da wuri ka samu aikin gwamnati ba, duk da shi ma is a noble pursuit. There is nobility in that too. Ka gama ya zama ka samu natsuwa, kana aiki kuma kana ba da contribution ma ƙasa. Lalle muna buƙatar ma'aikata wadda suke aiki a wannan ɓangare su samu kwanci hankali cewa suna abin da ya dace. Amma yanci yana cikin kasuwanci. Ko kana aikin gwamnati, ya zama kana da wani sana'a, domin bayan za ta riƙe ka da wannan ƙasa yake girma, GDP na ƙasa. To darajar mu yana cikin kasuwancin mu. Me aka san mu da shi? Menene muka gada daga iyaye kakanni da muka sake? A koma a duba a bincika menene kuma yanzu za mu yi amfani da wannan ƙwarewar mu ta zamani mu ƙirƙiro. To duk ɗan kasuwa ne ya san wannan. Don ka kirkiro abu amma ba kai kasuwancinsa ba, ba za a samu a cimma riba a fitar da shi wata ƙasa ba. So akwai kirkiro abu, akwai kasuwancin shi.
Haka ne.
So ni I learned the art and science of architecture and gini, amma sai kuma na ɗau lokaci mai tsawo kamar shekara 10 ina koya kuma ya ake kasuwancin abin, domin in ba da kasuwancin ba, ba zan gina kamfanin da ta kai ta kawo ba. To amma kin ga ba kamfani ɗaya ma muka gina ba, yanzu mun gina ya kai akalla guda uku, kuma muna sa ran yin wasu. Akwai Lagos da muke cikin lissafi za mu kai kamfanin mu wannan karan. Daga baya muna so za mu shiga yankin Chennai a India. Allah yana jarabar su da irin girgizar ƙasa.
Mm.
To ni mutum ne wanda nake da spirituality da bayan kana bauta Allah, kuma akwai wani keɓe niyya da kake yi tsakaninka da Ubangiji don ka taimaka. So zan kai kamfani na insha Allah ta je ta yi masu wani abin da mun gano a cikin yadda ake gini, wadda gini ba zai ko da zai rushe ba zai afkawan gabaki ɗaya ba.
Mm.
To za mu kai yawwa, shine za mu kai wannan kamfani.
Mm, kamar yadda yake yi.
So kin ga kasuwanci kamar is a part of life, ba zai yiwu a yi rayuwa babu shi ba.
Haka ne.
Kuma matasa kan za ka taimake su, ba ka ta ɗaukan su aiki ba, koya musu kasuwanci.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To shi ne manufata akan yadda nake abin.
To duba ga yanayin matasanmu a musamman a ƙasar mu ta Najeriya kuma ma arewacin Najeriya, kana ganin cewa an amshi sana'a, wato harkan neman na kai sosai?
Eh, to yanzu mutane da yawa suna farkawa, ba kuma farkawan ake gabaki ɗaya ba, har yanzu akwai ana bacci.
Mm.
Farkawan da ake shine larura yau da kullum ta ishe ka.
Ƙwarai da gaske.
In ka ɗauko da alaba ga mu ai za ka sauke, ko ba haka ba ake cewa.
Haka ne.
So larura yau da kullum ta ishe ka, babu aikin yi, abin farashi na ta hauhawa nan da kullum dai yana nan. So mutane matasa suna da sha'awar irin rayuwar da suke so su gani su ma suna ciki, ba su ba. So a lot of us are applying ourselves. Ga advent of social media, wani abu za ki ga mai sauƙi ne, bari yi maza in gwada, zan dan samu 50,000, 100,000.
Haka ne.
Matasa ba a barin ma baya, ko ba haka ba? Duk inda za a ga an ce an gano wata fasaha, kai ma za ka shiga, saboda kasuwancin nan akwai yanci. Amma akwai wadda shi har ga Allah ya rubuta, ya ɗauniya cewa he is going to build something and he will have the humility to build it to last. So nake na gina abu guda, kuma kan na gina shi da izinin Allah it will outlive me and outlive the generation after me because of universality in tunanin. Ka ɗauko abin da kyakkyawan tunani, sannan ka yi shi ba don buƙata ka kai kaɗai ba, wasu wasu su zo su imfana da irin wannan tunani. So matasa sai sun karkata su gane cewa kasuwancin nake yi ko kama da mai kasuwanci nake yi, don there is being entrepreneurial and there is looking like entrepreneur. To look like an entrepreneur shi ne abin da kowa yake ki gansu da ɗan teburinsu da sakatare. In ka zo office ɗin shi, he looks like an entrepreneur, but he has never been entrepreneurial. Entrepreneurial ɗin nan kuma a Hausance shine kawo wani tunani na kasuwanci da zai kawo abin da babu shi. Duk ɗan kasuwa da is entrepreneurial zai zo wuri ya ga akwai hajar da ake nema amma babu ita, ko akwai wani tunani da zai kawo sauƙi a rayuwar mutane, to solve a problem, an inherent problem, is being entrepreneurial. So wanda suke real entrepreneurship ba kwafan mutane suke yi ba. Dan na kina sai da yadi, ni ba zan je in fara sai da yadi ba. That's not entrepreneurial.
Haka
So sai na duba menene ake da buƙatar sa na yau da kullum da ya zama wajibi, kuma Allah bai kawo wannan unguwar suna da shi ba, ko wannan garin suna da shi. Kamar yanzu ni da nake da businesses a wurare da yawa, wani garin ina je ni har ga Allah ko biredi ba na iya samu, ma'aikata na ma ba su iya samu. Kuma nakan ya ƙoƙari in samu abin da ke da kyawu in ci, kamar biredin sai na alkama ko sauransu, Sai ya zamo galibi normal bread nake gani. Ni ba zan iya ci ba, sai dai in haƙura saboda gudun ciwon suga da sauransu. To entrepreneurial mutum zai ga bari ya yi wuf, ya nemo masu hannun jari, ya nemo wani dabarbaru da zai yi, a zo a nemi mai fili, a sayi filin ko a yi joint venture da shi, a gina gidan biredi da za ta na yin wannan, saboda lalle akwai masu buƙata kuma babu abin.
Haka ne.
Wannan shine kasuwanci da kowa ya kamata i koya. Ba bari na yi maza in nemi 100,000 in fara sai da misali gwanjo saboda yana tafiya ba. You are not solving a problem, you are just bringing stuff. Don ana sayan abu ba za ka sai da shi ba. Domin in wannan za mu bi, ai wani sai ya ce to ai ana cin goro, bari ta kawo ba, ko ana shan taba, bari ta kawo wa, tunda ana shan ta ai.
Haka ne. Ƙwarai da gaske, kamar da ka faɗa yanzu ma abin da ke yayi kenan.
Yawwa, ba za ka sai da abu don ana sai da shi ba.
Sai ga cewa da zaran, ƙwarai da gaske, da zaran wannan ya fara sai da wannan abun, sai ga wannan ya fara, wannan ya fara.
Babu, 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 ba za ka
Amma gida ɗaya sai ga ana sai da abu guda ɗaya mutane biyar.
sai da abu don ana sai da shi ba, sai ka duba menene implication ɗinsa, yaya abin yake shafan mutane. Kamar yanzu in ka tambaye ni, to ai zamani ya kawo app, duk wani injiniya in yi app da sai manhaja ta kan waya da za a daddanna sai a yi kaza da kaza. App ɗin nan ko mu ma mu je mu karanta computer science ne, sai mu zo muna yin app, mu ma za mu yi kuɗi. A ce wata ran mu muka yi Facebook, ce idan dai mai Facebook mai kuɗi ne ko kaga app yayi. Sun ce to amma gaskiya in za a tambayi shawara ta, ba app ake buƙata ba, a yi app ɗin da zai koya mana sanin cewa waya tana da illa. Saboda lokacin da ka yi app, kowa ya yi app, app suka taru suka mun yawa, lokacin da zan zo ina mai da hankali kan kasuwanci na, ina zo ni kan waya. Amma in aka yi wani app da zai dinga tuna min duk bayan minti 5 in tashi in je in yi sallah, ko duk bayan minti 10 in tashi in je in ci abincin da ya dace, lokaci bayan minti 3 in je in dan motsa jini in dawo, to wannan app ɗin lalle ana buƙatar shi saboda shi ya solving problem. Amma kawai in ka zo ka ƙara app akan kowanne wanda yake da shi ne, you're just adding more of the same. Shi kuma consumer ɗin abin ba a duba lafiyarsa ba, ba a duba kalar kyakkyawan tunanin shi na ɗan adam ba, ko ana ta feeding ɗinka abun da kana so ko baka so, tunda ana yayansa, yayi matsala ce.
Haka ne.
To sai an duba an kalli abin da kyakkyawar fahimta da ido na mahanga na sanin ya kamata, don sani daban, sanin ya kamata daban.
Ƙwarai da gaske.
In English, understanding is common, clarity is divine.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Clarity is sanin ya kamata. Ina da clarity, lalle lalle ya kamata in dube ki in biya ki albashinki.
Ƙwarai da
Clarity. Understanding kuma daban ne. Lalle na san ƙarshen wata ya zo, bari mu ga waye ne za a yi wannan. Understanding is common, kowa ya san me za a yi, amma waye ke da clarity? So sani daban, sanin ya kamata.
daban.
To mu dage mu san ya kamata a matsayin mu na matasa. Ya kamata mu san haƙƙin iyaye, ya kamata mu san amfanin addu'a, ya kamata mu san kasuwancin nan da duka wannan gwagwarmaya da muke yi na cikin ƙanƙanin lokaci ne. Tunda yanzu in kana da ƙuruciya, in kai ni kamar misali I'm 33 years old, shekara 33, in na ƙara shekara 15 ina abin da nake yi, sai kuma in ma ana raye kenan, sai kuma ka bar wasu su yi. Domin kai a lokacin ko kana da lafiya ko baka da lafiya, jikinka ya fara gajiya, zai tambaye ka ka huta.
Haka ne.
To dole za ka huta, ai an wani sabon tunani ne zai zo ba irin naka ba.
Kuma ƙwaƙwalwanka ya fara dishewa. Ƙwarai da gaske.
So lokacin da kake da shi da duk abin da kake da shi, yi ƙoƙari ka taimaki mutane da shi, domin da wannan ne za ka samu har ya gadar maka daraja a gobe kiyama, da kuma shi za ka samu karɓar jagoranci a cikin al'umma. Da duk wannan ne za ka samu a ce daga ɗan inda ka fito kana sai da kazarka har ka zai zuwa kaza, an maka wani ka zama alaman nunawa. Ba wani abu ba ne, abun koyi, ba wani abu ba ne.
Abin koyi ma.
Ka tsaya ka fahimci menene musabbabin wannan kasuwancin, in samu in ci in sha ne, in tufata, ko na yi kaza da shi. To sani daban, musan ya kamata shi kuma shi wani abu ne na daban.
To mun gode. A daidai wannan lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci.
To masha Allah.
Da fatan duk masu kallon mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, muna nan a shirin namu na zauren matasa. A daidai wannan lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Matasa a da an san matasa musamman ma na Barkan da dawa masu kallon mu, muna cikin shirin namu na zauren matasa ta da mai gabatarwa Firdausu Musa Dan Tsoho da kuma wato bakona nawa kuma matashi, wato Architect Ahmad Ali. Barka dai.
Barka dai, Malama Firdaus.
To, wani irin ƙalubale kake fuskanta a cikin wannan harkar taka?
To, alhamdulillah, shine abin da ya kamata kowa yana faɗi, domin wanda Allah ya dafa bai gode Allah. So kalubala ana yi fuskantar ta. Akwai kalubala na zamani shi kan shi zamani ma annabi ya rantsuwa da ita. So duk abin da yake yiwuwa da cikin sauƙi, yanzu sai a hankali. Abin da ka san shi kafi ƙarfinsa, yanzu sai i nemi ifi ƙarfinka, ya ma fi ƙarfin wasu. So wannan ƙalubale ne na kamar rashin tsaro, ƙalubale ne na global crisis da ake fama da shi kamar annoba. Amma kafin annoban ma akwai other smaller epidemics haka da suke hana abu ya yiwu a cikin ma'aikata. Aya ya jima yana nuna mana ƙanana ƙananan abubuwa. Duk wannan suna hana ruwa gudu a harkar kasuwanci: hauhawa farashi, tashi da sauka na dala, da kuma so many things. Amma ni ba da wani kalubala da ya wuce abu guda. A iya shekarun da na kasuwanci, abun da na fi mai da hankali shine in san waye dan adam, waye ne da mu harka da shi ya cuce ni, waye za mu yi harka da shi ni kuma in cuce shi. Na mai da hankali na akan karantar ɗabi'un ɗan adam, social intelligence, emotional intelligence, and also a lot of takardu da have to do with political analysis na business, structure ɗin business, da is a politics. Akwai siyasar gudanarwa a cikin wurin aiki. To wannan yana bani kalubala, saboda har gobe ban gama iya shi ba. Amma kuma duk wanda ya tsammanin cewa zai zo yi wani abu a rayuwar nan bai koyi wannan ba, to zai ga ƙalubale, saboda wanda suke bani aiki galiban su manyan mutane ne. Akwai yadda ake mu'amalanta su, akwai yadda in baka iya ba za ka samu matsala, ƙalubale ne. Akwai wanda zai cuce ka duk da babban mutum ne, ta ko ta ina ga alamar neman Allah jikin shi, babban mutum ne ƙwarai da gaske. To amma shi ya ma fito ne ya nemo iri na, yana ganin cewa muna da ƙarfi a jikin mu, mun iya aiki, amma su yi amfani da mu a biya ka haƙƙinka sai mun zama 'yan bara.
Hakan.
To ƙalubale ne.
Sosai.
Sannan ƙalubale shine na biyu, government policies. Ina so zan gini a misali sai a Millennium City a Kaduna, sai a ce ai Malam Nasiru Rufa'i ya canza policy na regularization. So sai in jira abu na shekara 3, 4 bai yiwu ba. Shi ma wannan ƙalubale ne. A ɓangaren Kebbi akwai rashin tsaro. Ina so zan sai siminti, sai na jira ta na tun daga Talata Mafara a je a su kawo min dutse da su wani gari ma kenan, saboda rashin tsaro da kuma wane. To wannan duk suna cikin abu. Amma ruwan sama da iska ma ya ishe ka inda dan adam ne kai, wani abu sai ya faru. Ba mu da wani babban ƙalubale kamar fahimtar dan adam, dan adam kuma mu ma i fahimce mu. Wannan shine biggest challenge that I am dealing with. Matasa wasu irin tunani ne da su. Akwai ai wani generation Y da ake ce ma millennials. Duk mutumin da aka haife shi daga alif 1990, 1990 zuwa yanzu, galibin mu muna da wani irin social behavior da ake ce ma entitlement, narcissism, duk wani irin characteristics ne na yan zamani da nima ina cikin su. Wannan yana jawo matsala wurin jagoranci a cikin kamfani na, domin sai na yi interview na mutum sau biyar ko shida, ina ta ma interview, ina ƙoƙarin in gane ka ko kana da halayyar da nake gudu, saboda ina karantar psychology mutum, mace ko namiji. Wasu mata Hausawa ne, kafin ɗauke su aiki sai na ƙare magawar da yamma kallo, saboda ina tsoron kada ki zo da wasu complexity su zo su ɗauka ana neman su a wurin aiki, alhali mu ko aikin ya fito da mu. To idan kuma ba Hausawa za ɗauka ba, to su Hausawan ba za a ɗauke su ba. A za mu ɗauke su, amma sai mun yi perusing, mun duba, mun caji, saboda me? Ƙalubale na zamani shine mutane. To wannan shine babban damuwar mu, kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu haɗa kai daga mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da wanda suka fi mu iyawa, mu gano wani sirri ne suka gano, yaya abin yake, wai ko shin mu ne kaɗai muke ganin hakan a cikin ma'aikatan mu, ko kowa na da wannan problem? Idan kuma haka ne, yaya za a yi a gyara? To sai mu yi amfani da irin wannan zama Da kuma yi wa Allah da godiya da addu'o'i akan kowa ya samu ya gyara.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To, wani ƙalubale kake ganin matasa suke fuskanta a sana'a da kuma yadda za su magance shi?
Babban ƙalubale da ake samu a sana'a shine rashin gaskiya. Kuma ba na so in ce wai ƙalubale ya ce a ai abin da ake nema akan nema a rasa, ba shi ba ne. Don kana harkar siminti sai aka ce siminti ya yanke, ba shi ba ne problem ne. Shi ma wani shi ya ƙoƙari ya hada simintin tukuna kafin kai ka zo ka fara sana'a saida ta. Ko kuma yau in ka ce ka shigo ka buɗe kamfani kamar nawa na zane na gine-ginen zamani, muna gini, muna babu abin da bana yi a ɓangaren gini. Ina da gidaje da nake gina su ina saida su, ina da filaye da muke saya mu saida, muna da real estate portfolio a ƙarƙashin mu. A Kano za mu gina kamar manya-manyan plaza yanzu haka. Babu abin da ba ma ta ɓangaren gini, kuma mun zamo we are exceedingly good at it. Ko mai kai ka tambaya yanzu hakan nan, in mun shigo cikin gurin nan sai mun zo mun gyara zaman wannan saboda bai mana ba, ya zama kamar ruwan sha a gurinmu. Amma ba wai dan ba ƙalubale ba, amma mu inda za mu kalubalanci kanmu ko mu zama mun yi baya shine in ba mu da gaskiya.
Mm.
Duk wanda ya sau ɗaya da mu ba zai sake kumawa ba.
Haka.
Matasa ya kamata su yi la'akari da wannan, is a problem, is a challenge. Ku zamo cewa ko mutum zai cuce kai, kar ka cuce sa. Da wannan Allah zai tara daraja da yawa a jikinka, kuma za ka samu ɗaukaka da wuri-wuri haka yi. To shi
To, a ƙarshe dai za mu so ka ba wa matasanmu shawara.
shawara da zan ba su shine shawara da mahaifina yake bani.
Mm.
Mahaifina ya bani shawara ƙwaya biyar kacal, zan gaya muku su a takaicen takaitawa. Na farko ya ce duk mai yin ƙaramin abu ba zai iya yin babban abu ba. So ka zauna ka tambayi kanka, lokacin da kake samun kuɗi kana so ka buɗe kamfani, ka ce kana so ka kwaikwayo da Real Edifice ko kuma Ahmad and Associates ko a kamfanin naka na Real Talk da kuma other things da nake yi, ka gane cewa in ƙaramin abu ne a gaban ka ba za ka iya yin babban abu ba. Wani shi babban damansa ya sayi mota, ya canza mota, ya canza mota.
Haka ne.
To wani kuma babban damansa ya yi gida. So mahaifina ya ce mai yin ƙaramin abu baya yin babban abu. Na biyu, daga ƙuruciya ake ɓata tsufa. Za ka iya ɓata tsufanka tun kana yaro, za kuma ka iya gyara tsufanka tun kana yaro.
Haka ne.
Yana da muhimmanci mu san da hakan da wuri a rayuwa. Sai ba a komai sai da mutane. Wannan shi ma mahaifina ke gaya mu, shawara na uku kenan. So mu zama masu hankuri, dole sai kai hankuri a rayuwa saboda babu abin da za ka yi sai da mutane. Yanzu a nan zan zauna in ce miki ni wani ya man ba daidai ba, amma kuma an jima na yafe masa.
Haka ne.
Saboda mai ba a komai sai da mutane. Ba zan riƙe ka a zuciya ya wuce misali ba.
Haka ne.
Yawa. Sai shawara na gaba ya ce sai an bar wani abu, wani abu yake yiwuwa. Da sai ka bar wasu halayyar naka, in kana da wani dan mugun hali, in kana da wasu yan boyayyen abubuwa da kake yi wanda ka san har ga Allah kana so ka yi gyara a wannan sashe sashen, to fa sai ka yi ƙoƙari ka bar wannan kafin Allah ya dafa maka.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To kuma fatan mu shine kamar yadda Allah ya dafa muke dafa min da kuma sauran wanda suke cikin ma'aikatan mu nan, kai ma ka zama Allah ya dafa maka. To sai an bar wani abu.
Haka ne.
Wasa ba ta haɗuwa da aiki. Duk wanda ya gaya maka wannan ƙarya yake maka. Ba za ka haɗa wasa da aiki ba ko wasa da karatu ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka bar wani abu sai wani abu ya yiwu. Wannan ma shawara ne lalle da ya kamata mutane su san shi da shi.
Ƙwarai da gaske.
Sai na biyar, wannan shine na ƙarshe, sai kuma addu'a. Abu na biyar, ka doge kan haƙuri da sallah. Idan ka doge kan haƙuri da sallah, that's you should remain steadfast on patience, perseverance and prayer. You must persevere. You must hold on, because patience is not just, okay, I'm calm. Ba wai kawai na yi haƙuri na, no, no, no. You must be tested within the patience, but if you are steadfast is perseverance. You have to take into account that I could die without living my dream. Zan iya rasuwa ma ba tare da na samu dream ina ba, amma i haƙuri. Because wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazin azim. Nobody will attempt this kind of lifestyle. Nobody will attempt this patience except those who are given patience from God, divine patience, and nobody will attempt this except those who have a big reward. Ba mai jaraba haka a rayuwarsa sai mai haƙuri, ba mai jaraba haka a rayuwarsa sai mai babban rabo.
Haƙuri. Ƙwarai da gaske.
To wannan shawara da zan ba duk wani matashi, saboda ni a ƙwaƙwalwa na suke da su matashi tun ban ma san me nake yi ba. Wannan ni aƙidu na kenan ƙwaya biyar.
Tabbas wa'annan shawarin masu amfani ne, kuma musamman idan matasa suka wato amfani da shi, abu ne wanda zai taimake su a rayuwarsu na yau da kullum.
Insha Allah.
Da fatan dai masu kallon mu, musamman ma matasa, kun karu da wa'annan shawarwarin har guda biyar da aka kawo mana a shirin namu. Mun gode sosai sosai.
Masha Allah, Malama Firdausi.
Da fatan dai idan muka sake gayyatan ka za ka zama na shirin namu.
Insha Allah. To na gode ƙwarai da gaske.
To mun gode.
Yawa, have a wonderful day. Barka da Juma'a. Assalamu alaikum.
A duka duka dai masu kallon namu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na zauren matasa, tare da ni mai gabatarwa Firdausu Musa ɗan Tsoho da kuma bakona na yau, wato Architect Ahmad Aliyu. Muke cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.